Illa iyaka dai kowa ya yi ardin hujjarsa da kuma dalilansa. Amma wannan bayanai ne kowa ma zai iya zuwa ya faɗe su, amma da hujja kowa ya zo kuma ya ce ga gurin, ba ka rubuta ba, rubutu kowa zai iya zuwa ya ɗauka ya rubuta. Kuma harka ta zamani inda mutum ma zai sace, la'alla ya saco abin da ba daidai ba ne ba. Amma inda nushar ka zo mana da ita, ka ce abu kaza kaza ce, kuma ga inda na faɗe ta, ga abu wannan, ina ganin da ya fi fito da abin clearly yadda yake. Amma ba hakan, gaskiya kun yi ƙoƙari kuma kowa ya yi abin da ya kamata. Akwai ɗan uwana Sayyid Malam Ali, shi ma na san lalle yana da waɗansu mutaba'at da kuma abubuwan da ya kamata ya ƙara haskawa a cikin wannan.
Allah ya saka da alkhairi, dakta. Kuma kamar da kai bayani haka ne, amma ni abin da nake so ɗan yi magana, wani in aka ce na ɗalibai ne na ilimi, to idan ka ba kai istishhadi, ya kamata a ce duk wanda zai shigo wurin na matsayin shi na ɗalibi shigo da takardar rubutu. Wanda ake buƙata idan ka kawo littafi, to ka ba da mu'allifi na wannan littafi, kuma ka ba da mujalladi na wannan littafi, ka ba da safha, idan akwai ɗaba'a ka faɗa. Wannan duk duniya ta yarda da wannan a ilmanci. Kamar mu da muke karatu na nizamiya na jami'o'i da ake nema ka riƙa referring, duk abin da ka kawo ya zama cewa kana documenting cewa to the source, ka ce ga source da ka samu, shi ya rage ga wanda ya ji din ya duba zai gani. Saboda yanzu yadda ilimi yanzu wanda suke kawo misali, aka ce kowanne sai an kawo littafi kuma an ce ga wurin, ga wurin.
A gaisa, a gaisa, a gaisa, a gaisa, a gaisa. Har sai, wallahi Allah, har sai wannan matsalar an fahimce ta yadda ya kamata. Saboda akwai abubuwa da na gani kafin na taho.
Malami.
Ƙwarai kuwa.
Ka ji abin da
Wallahi Allah ba, ai na zo ne kawai in karanta iya wannan bayanan mutum. Da na shigo kuma na yi sallama.
Malam Usman, ka yi Idan mutanen da da yawa, kana ji Malam Usman, ka yi haƙuri.
Kana ji malam? Da haka matsalar nan babbar matsala ce da ta shafi
mutane da suke kallon ku a cikin wannan tasha.
Da haka Insha Allah idan an ci gaba da zuwa ƙarshen ta, to za a kai lokacin da za a rungumi juna.
Ba runguma muka ce ba, gaisawa za ku, saboda masu sauraron ku.
Ai mun uzuri, ai mun In aka je za a fahimci lokacin da za a fahimci yadda abin yake.
In mun kula a nan akan
Wato Malam Ali, ka fahimci abin da ke nufi? Suna da mabiya da yawa.
Wannan in an je ƙarshen matsalar
kowa a cikin rigima ce ko wani abu a tsakaninsu.
Babban lamari.
Amma yanzu kowa ya yi magana.
A yanzu tunda an bujuro da bayanai, to magana
sallallahu alaihi wasallama. To su gaisa mana. Kowa a cikin su hidima yake so ya manzo Allah.
In aka ce hidima ce ga annabi, Wallahi na rantse da Allah, abin da
sallallahu alaihi wasallam.
Ya dace, ma'ana na rubuta.